Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma badu, yan uwa musulmi, ina muna wasiya ni kaina da ku gaba ɗaya da tsoron Allah da yawai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sako zuwa ga shugaban ƙasa. Sako zuwa ga mataimakin shugaban ƙasa. Sako zuwa ga ministan tsaro Alhaji Badaru Abubakar da kuma ƙaramin ministan tsaro mai girma Bello Matawalle Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Sako zuwa ga mai ba shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, mai gidanmu Ribadu. Sako zuwa ga ainihin shugaban kwamiti na majalisar dattawa akan kwamitin tsaro, Sheikh Buba Shehu. Sako zuwa ga shugaban sojoji na ƙasa baki ɗaya. Sako zuwa ga shugaban DSS na ƙasa. Sako zuwa ga gwamnonin Arewa gaba ɗaya, domin su ne abin ya fi shafa. Wannan mutane na lissafa, kafin mu aika sako zuwa gare ku a matsayinmu na talakawa, muna fara gode muku tukuna da kuma jinjina muku da muku addu'a ta alkhairi. Gode muku da muke yi shine maganganu sun fara yawo a kunnayenmu bayan mun sha mugun zagi. Mu ma mun ɗau zafi cewa alhamdulillahi akwai kyakkyawan manufa ga gwamnatin, amma ana tuhumar wasu masu hana ruwa gudu. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya muku kyakkyawan sakamako da alkhairi gaba ɗaya. Sa'an nan muna yin addu'a akan waɗanda suke ƙoƙarin su hana ruwa gudu ɗin, Allah tabaraka ta'ala ya hana su ruwan su gudu, mu ko ya bar ruwan mu su gudana. Sannan muna addu'a ga waɗannan bayi na Allah da Allah subhanahu ta'ala ɗora mu a kansu ko kuma ya ɗora su a kanmu a matsayin jagororinmu, Allah tabaraka ta'ala ya taimake su. Duk wani abun da zai zama alkhairi ne gare mu, ni da ku, da yankinmu na arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, to muna roƙon Allah, da Afirka da maƙwabtanmu Afirka, to muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya datar da wa'innan shugabanni namu zuwa ga aikata wannan aikin. Duk wani abun da min sha'anihi daga ɗabi'a wannan abun, idan sun aikata su wannan jagorori da na ambata, in suka aikata zai zama alheri gare mu, mu 'yan arewan nan dani, mu 'yan arewan nan da ainihin maƙwabtanmu 'yan Afirka irin su Nijar da sauransu, to Allah tabaraka ta'ala ya arzita su da aikata wannan abu. Duk wani abun da zai zama min sha'anihi daga cikin sha'aninsa shine mu cutu, to muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kawar da su a kansa, ya kawar da shi a gare su. Allah ya taimake su, ya wafaƙa su, ya datar da su da abin da zai zama mana alkhairi duniyar lahira, kuma Allah ya ƙarfafi gwiwarsu. Wannan shine addu'a da muke masa, kuma muna roƙo al'umma mu ci gaba da wannan addu'ar. Duk yadda muke jin zahi, duk yadda muke fama da tsada, duk yadda muke fama da tsadan man fetur, tsadar abinci, waye, rashin tsaron da muke fuskanta da shi, duka don girman Allah mu daure mu yi wannan addu'ar, domin su Allah ya ɗora, ba yadda muka iya wallahi. In sun yi sun yi, abin zai yi, in ba su yi ba kuma ba wanda ya sai yi. Allah ya jarabe mu da su kasance su ne shugabanninmu. Gobe ma wasu Allah zai bamu, jibi wasu, haka muna rayuwa kullum Allah na ƙara jaraba mu da wasu. Su ma Allah ya jarabe su zama shugabanninmu. Duk jarabawa ce, duka ibtila'i ne.
Wala nabluwannakum bi shay'in ila akhirih wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna, bil khairi wa sharri fitna. Dan haka mu yi masa addu'a. Yan majalisun mu duk mu masa addu'a, duk mu masa addu'a. Duk wani wanda yake shugaba ne, mu masa addu'a. Allah ya datar da su, su aikata abin da ya dace da mu, su aikata abin zai amfane mu, su kawo mana, su zama sanadiyar kawo zaman lahiya a ƙasa. Mu dai san arziki da zaman lahiya da kwanciyar hankali da rayuwa da mutuwa duka a hannuwa suke, duka a hannun Allah suke. To su wa'annan me yasa muke ta magana akan su kullum? Allah ya sanya su a matsayin sanadiyya ne. Saboda haka sai mu taimaka musu da abin da za mu iya taimakawa mu da muke gefe suna aiki, su ne muna aiki. Sako zuwa ga wa'annan bayan Allah cewa ku sani ya ku na ambace ku baya, an wajabta yaƙi ne saboda maslahar wa'annan mutane kamar haka. Allah ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi, me yasa ba za ku yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah ba? Farko an wajabta yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah. Yawa, litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Wannan shine asali da farko, ɗaukaka kalmar Allah, kare kalmar Allah, kare addinin Allah. Na biyu, wal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani, ga masu rauni daga maza da yara da mata, allazina yaquluna, wanda suke kuka kullu suna cewa rabbana, ya Ubangiji, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, ya Allah ka fidda mu daga wannan gari wanda mutanenta azzalumai ne, waja'alna min ladunka waliyan, Allah ka sanya muna waliyi majibincin mu da gare ka, waja'alna min ladunka, waja'alna min ladunka waliyan, waja'alna min ladunka nasira, kuma ka sanya muna mai taimako daga wajenka. Kenan asalin farlanta yaƙi wanda daga gare shi ne ainihin aka samu shugabannin sojoji, shugabannin 'yan sanda, shugabannin jami'an tsaro na ƙarƙashin ƙasa, shugabannin kowa wanda tsaro masu riƙe makami, shine asalin dan a ɗauka kalmar Allah ne. Na ɗaya kenan. Na biyu shine dan kula da masu rauni wanda suke ga sunan kala uku. Na farko masu rauni maza, irin tsofaffi, irin masu buƙata ta musamman, kutare, guragu da sauransu, da tsofaffi. Sannan sai kuma mata, kare mutuncin mata da kare darajarsu da ruha masu asiri da ba su tsaro, da ba wanda ya isa ya zo ya kama su ya da su cikin daji ya walakanta su. Sai kuma 'yan ƙananan yara, tun waɗanda suke cikin ciki har waɗanda za a haifa suna rarrahe, wanda ba san babu ba, kawai neman su ci abinci, su yi wasa, su kwanta, su yi bacci, ko sallah Allah bai wajabta musu ba. To wa'innan na daga cikin dalilan da yasa Allah ya fallanta yaƙi. Allah tabaraka ta'ala ya wajabta mu wasu al'umma su zauna su ɗauki makami tare da izinin shugabanni, su je su kare wa'innan masu rauni, su kare addini, su kare masu rauni, su kare ƙasa, domin wanda ya shiga wajen kare ƙasa su yadda su mutu, su yadda su yi rauni, su yadda a kama su a hallaka su, saboda kare addini da kare masu rauni, maza, mata, tsofaffi, da kuma kare garuruwa. Wannan shi yasa aka farlanta yaƙi. Don haka kenan hikimar yaƙi ba kisa ba ce, hikimar yaƙi ba kisa ba ce, ba zubar da bam ba ne, ba harbi ba ne, a'a, shine kare addini da kare masu rauni. To idan aka gwada, aka gwada, aka ga cewa to kare masu rauni nan ba zai yiwu ba, an gwada, an gwada, an gwada, an ga abin bai yi ba, to shine sai a dawo a wajen sulhuntawa. Akwai lokacin da ba yaƙin bai ma yiwuwa a fara shi, dole a dawo a wajen sulhuntawa. In kuma har aka riga aka fara yaƙin, to ana kuma watsarwa kuma a dawo a sulhunta. Saboda asalin shi yaƙin ba wai ana nihin kisa ba ne kawai, ana nihin dakatar da barna. Wace ce barna? Barna ruguza addini, barna kutsa ma masu rauni da kwashe mata da kidnapping ɗin mata. Ka ku kalli wannan aya, wanne sa'i, ku kalli irin yadda matanmu na arewa suke cikin baƙin ciki da takaici a yau. Yanzu a yanzu batun da ake ciki a yanzu ɗin nan, Allah kaɗai ya san mata da suke hannun 'yan ta'adda. Akwai waɗanda ma yau shekara nawa Misali, mu ɗauki 'yan matan wani daga cikin 'yan matan Chibok, ko mu ɗauki 'yan matan binan ina ne nan, 'yan matan Yawuri, 'yan matan Yawuri, 'yan matan Yawuri. Mu kalli 'yan matan Yawuri, har yanzu suna hannu. Mu kalli 'yan matan Federal University na Gusau, ina tsammanin duk sun dawo ne koko akwai wasu a hannunsu? To mata yanzu ko jiya an kwashe wasu a jihar Zamfara, a kwashi masu ciki, a kwashi masu goyo. To Allah ya wajabta yaƙi don kare wa'annan matan, saboda mace ba ta da magana ɗaukar makami, magana goyon yaro take da shi, da goyon ciki, da fama da amai, aikin ta kenan. Sannan gyara abincin miji, gyara mashi gadon kwanciyarsa, share ɗaki, share bayi, da idan ta haihu ta tarbiyyar 'ya'ya, ta ba su abinci, ta yi musu wanka, ta koyar da su bismillahi a wajen cin abinci. Ta haka ba ta yaƙi ba ce. Da haka duk wanda ya faɗo mata, to dama zai same ta shirye take da ta karɓa, ta bi shi kawai, dan ita ba a yi ta dan yaƙi ba. Da haka sai Allah ya shirya wasu maza, aka ba su sunan sojoji, aka je su zo su kare wa'annan mata da ƙananan yara da masu rauni. To idan abin ya ƙiya, abin ya kamata a yi, sai a koma sulhi, sai a dawo a samu shugabanni. Duk wasu al'umma gaba ɗaya, komi lalacewa suna da shugabanni, komi lalacewa su, komi lalacewa suna da shugabanni. Sai a nemi shugabanni, sai a zauna, me matsala, sai a yi sulhi na gaskiya. Sulhin nan Allah ya faɗe cikin Alƙur'ani a cikin suratu an da sauran surori ga sunan, a cikin suratul Nisa Allah ya ce wa sulhu khairun, sulhi shine alheri. Kalmar khairun, malaman Larabci sun ce asalinta akhyaru, ma'ana ismu tafdil ne, suna ne na ainihin mafi girmamawa. Kama a ce ɗawilun, sai a ce wane aqwalu. Kaga hasanu, sai a ce ahsanu, hasanun mai kyau. Idan aka ce ahsanu, kaga wanda ya fi kyau kenan. Ɗawilun dogo, idan aka ce aqwalu, ana nuhin mafi tsawo kenan. Kasirun gajeriya, sai ƙaƙasaru, mafi gajarta. To idan aka ce khairun, alheri, sai a ce akhyaru. Ke asalin kalmar ma akhyaru ne, cewa sulhi shine mafi alheri bisa ga ɗaukan mataki, bisa ga zartar da hukunci. Sulhi ya fi alheri. Dan shi alherin sulhi shine wato yana gajarta fitina. Yanzu idan Allah ya taimake mu, gwamnatin tarayya ta ɗauki bayanin sulhi ɗin nan, wallahi idan Allah ya bi nasara jama'a, kafin wata guda ƙasan nan duk inda ka ga dama ka ruka kutsa, za ka kutsa hankali ka kwanci kafin wata guda, domin an aje faɗan, an dakatar da faɗan. To a lokacin idan an samu wani tsagera ya tayar, to su yan uwansa sun ishe su yaƙi. Yan uwansa su ce, a ba kai ko ba kyauta ba, ai ba haka an kai ba. Sai ya ga kai gwamnati na can zaune, amma ana can ana wa gwamnati aiki. Saboda mi kai ko ba haka mun kai ba, kai ko ba daidai ba ne wanga abu, saboda mi sun kai, amma dai kai ko baka da alƙawari. Shi yasa shi sulhi yake da muhimmanci. Don haka kullum idan aka ce sulhi, waɗanda suka hi kowa tsayawa su yi sulhi su ne sojoji, su ne jami'an tsaro. Jami'an tsaro su yi kowa sanin dubarun sulhi, domin na daga hanyar samar da tsaro cikin sauƙi banda shi yaƙi, to akwai kuma maganar sulhuntawa. Mun ga an yi sulhi da ainihin 'yan ta'addar Niger Delta, aka shirya kuma namu na jikinmu, Janar Musa 'Yar'adua, shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, Allah ya gafarta mashi, shi ya zauna aka kafa musu ministry ta musamman, ana tura musu kuɗi duk wata, kamar yadda ake tura kuɗi Ministry of Work, Ministry of Education, Ministry of Defense, haka ake tura kuɗi a wancan ministry ta 'yan Niger Delta don a rayar da area su, a taimake wanda za a taimaka, a kashe dubu ta wurin. Kaga wannan shine sulhi na me? Sulhi na gaskiya. A ƙarƙashin wannan magana, tun da yanzu mun fahimci kuma wa'inda muke son mu isan mu da wannan saƙo zuwa gare su sun fahimci sulhi yana tafiya, ko kuma kawo zaman lahiya yana tafiya a ɓangaruka guda biyu: ɓangaren yaƙi a gwabza, a yi operation hadarin daji ko operation sharar daji, To idan operation hadarin daji bai yi ko sharar daji bai yi, to sai a dawo sai a sulhunta. Duk wannan na daga cikin hanyoyi. Sun fahimci hanya biyu ce, ko dai a yi hadarin daji ko kuma a dawo a sulhunta. Wannan na daga cikin hanyoyin, wannan daga cikin hanyoyin da za a tabbatar da tsaro. To dalilin da ya sa muka jawo wannan maganar sulhi muka haɗa da maganar yaƙi shine don mu koma mu sake kallon tarihin Annabi Muhammadu, mu haɗa shi da jawabin da muka ji wanda ya faranta mana ciki, jawabin shugaban sojoji. Za mu gaya muku jawabin shugaban sojoji ɗan nan gaba kaɗan. Mun dai sani a duk duniya ba wani soja kwamanda wanda ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya, duk duniya ba wani gwamna, ba wani shugaban ƙasa wanda yake kishin al'ummarsa irin manzon Allah, khairul khalqi ajma'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Quraysha suka tasa shi a gaba, suka ƙudurci sharri a zuciyarsu. Ya ɗauko kaya tare da sahabbai za a zo a yi umara, sai suka tare suka ce ba zai shiga ba. A wani wuri da ake kira Hudaybiya, sai can ba za ka shigo Maka ba. Alhali ɗan asalin Maka, ba wai ɗan asalin Maka ba, kakan shi Isma'ilu da Hajara su suka kafa Maka, amma aka ce ba ka shiga. Ya ce saboda suka ce ba mu yarda da kai ba. Shi ne aka zo aka shirya sulhi, sulhi na walakanci da zalunci da walakanci da tozartawa. Daga cikin sulhin da aka yi, wannan sulhin da an yi shi ainihin wato a cikin watan Zulƙa'ada, shekara ta 6 na hijirar manzon Allah. Watan Zulƙa'ada kamar yanzu wata mai zuwa, ai yanzu muna cikin Shawwal ne, to yanzu idan Zulƙa'ada ya zo, to shekara ta 6 kana iya lissafawa yanzu da wannan sulhin, yau shekara kaza da wata kaza, yanzu kana iya lissafawa. Haka aka zo aka yi wannan sulhi, aka zo a wajen sulhi aka yi ittifaqin za a yi sulhi, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bashi ya shiga Makka ba a matsayinsa na dan Makka, bal a matsayinsa na mai Makka kawai. Sai ya ce to ku rubuta. Aka turo ainihin Suhail daga cikin Qurayshawa, sannan su manzon Allah suka zauna. Aliyu ɗan Abi Talib shine mai rubutawa, su Umar na zagaye, su Abubakar na zagaye da sauran manya-manyan sahabbai, muhajirai da ansaru. Da haka aka ce duk wanda ya halarci sulhun Hudaybiya ɗin nan Allah ya gafarta mashi. Amma ku tsaya ku ji walakancin sulhin, ku tsaya ku ji irin walakancin da an kai saboda mahimmancin sulhin. Annabi ya karɓa, ya ce aje a yi. Annabi bai da tsoro, bai ma san inda tsoro yake ba sallallahu, kuma bai koyar da tsoro ba. Har ma na daga cikin addu'o'in Annabi Muhammadu, Allah ne a'udhu bika min al-jubuni, ina roƙon Allah ka tsare daga tsoro. Da haka annabi bai da tsoro. Saboda haka sulhi ba tsoro ba ne, maslaha ce, maslaha ce. Masu suka sulhi su yi hattara, kada ku fita daga sunnar Annabi Muhammadu. Sai annabi ce to ku rubuta bismillahir rahmanir rahim, shine farkon takarda aiko. Sai su ya ce a amma rahman arrahim ba mu san shi ba, sai dai ka rubuta bismika Allahumma. Sai annabi ce rubuta bismika Allahumma. Su ana sai yadda ka rubuta bismika Allahumma, amma bismillahir rahmanir rahim ba su yadda ba. Sai musulmai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ba za mu rubuta ta ba? Ba za mu rubuta ba sai dai haka. Sai annabi ce ko rubuta bismika Allahumma, don shi annabi Muhammad bai rubutu, dole sai dai a rubuta mashi. Da aka rubuta suka hana a rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai dai a rubuta bismika Allahumma. Walakanci na farko kenan. Walakanci na biyu, sai annabi ya ce ku rubuta haza ba qada alaihi Muhammadu rasulullahi, wannan shine abin da manzon Allah ya suka yi hukunci suka itibaki a kansa. Sai Suhailu ya ce ina da mun san kai manzon Allah ne ba za mu hana ka shiga Makka ba, sai dai ka rubuta wannan shine abin da muka yi ittifaki da Muhammadu dan Abdullahi. Sai annabi ya ce to ni dai manzon Allah ne, ko da kun karyata ni, rubuta wannan shine muka ittifaki da Muhammadu dan Abdullahi. Kaga walakanci nawa kenan? Walakanci na biyu kenan. Sai aka zo a wajen niqat, ga niƙuɗoɗin nan ka suka guda biyar waɗanda muka tato, dan ba muna son mu kawo kissa ba ne gaba ɗaya, muna son mu kawo mahimmancin sulhi ga wanda yake ganin bai kamata a yi sulhi da barayi ba, alhali kuma barayi sun buwaya shekarar shekaru sun kashe ƙasa gaba ɗaya, abba za a yi sulhi da su ba saboda mi? Saboda mi ba za a yi sulhi da su ba?
Duk wanda kaji ya ce ba za a yi sulhi da barayi ba, to ɗayan biyu ne: ko dai ɗan cikin birni ne, abin bai taɓa shafo shi ba, ko kuma a'a, an taɓa gwada sulhin tare da barayin, ya ga sulhin bai yi ba, ya zama da banza. Tunda ai an yi ya zama da banza. To ɗayan biyu ne za su faɗi wannan magana. To amma duk da haka ai tunda dai an samo asalin daga annabi, daga Allah da manzon Allah, ai ba za mu ce dole sai dai a shirya na gaske, sulhi na gaske, dan wancan ba na gaske ba ne. Akwai abubuwa tattare da shi a ciki wanda ba a tace ba. Na kuda ta farko, cewa duk wanda yake son ya shiga ya yi ƙawance da manzon Allah, ya ƙawance da manzon Allah. Wanda yake son ya shiga ya yi ƙawance da Ƙuraishawa, ya yi ƙawance da Ƙuraishawa. Wato kenan yanzu an samu gwamnati biyu. Wanda yake so ya bi gwamnatin manzon Allah, ya bi gwamnatin annabi daga cikin Ƙuraishawa. Wanda yake so ya bi gwamnatin Ƙuraishawa, ya bi gwamnatin Ƙuraishawa. Yanzu an ba kowa yanci, can da ba wannan. Annabi ya ce ya yarda da wannan. Saboda haka nan take manzon Allah ya sa suka ce to su suna tare da manzon Allah, ba musulmai ba ne. Suka ce sun shigo tare da annabi Muhammadu, sun zaɓe shi saboda adalcin shi. Wasu suka ce su suna tare da ainihin Qurayshawa. Shikenan. Me muhimmancin wannan? A samu zaman lafiya fa jama'a. Abu na biyu, suka ce to kuma wannan sulhin za a dakatar da yaƙi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa shekara 10. To nan ita ce babban magana. Zaman lahiya na shekara 10, manzon Allah ya ɗauki walakancin a cire Ar-Rahman Rahim, a cire Rasulullahi a cikin rubutun takarda. Zaman lahiya shekara 10 ba ƙaramin magana ba ce ba. Yanzu ku kalli asara da muka yi cikin shekara 10 a arewacin nan saboda rashin zaman lahiya. Ku kalli asara da muka yi a Borno saboda rashin zaman lahiya. Saboda haka shekara 10, zaman lahiya shekara 10, annabi ya karɓi cewa a share Ar-Rahman Rahim a cikin takardar, a share Muhammadu Rasulullahi a cikin takardar, dan a samu a cimma me? A cimma gurin samun hutawa, a ci gaba da aiki. Idan aka samu hutu to bari za a yi. Ai idan a samu a aje makami ne yawa, sai a ci gaba da aiki na a yi maganin matsalar, ba za su sake tashi ba nan gaba har abada. Tunda ai akwai dalilin da yasa matsalar ta tashi, ai sakacinmu ne yasa matsalar ta tashi ai ko. To tun yanzu an zana lahiya, shikenan sai a game, sai a yi maganin ta gaba ɗaya. Nukuda ta biyu kenan. Nukuda ta uku, ƙa'ida ta uku ta sulhi, musulmai su koma gida, su koma Madina, ba magana shiga Maka bana, baɗi su dawo. Ku yi hankuri, a ba mu da makamin, a ku koma. Annabi ce mu koma. To ina magana batun mun zo da hadaya, mun zo da za mu yi kaza, ce to ku yanka nan. Dole aka yanka nan, aka kashe, aka koma daga nan. Akwai bakin cikin da ya wuce wannan? Ko niyyar tahiya kai, tahiyar ta kwasu baka jin daɗi, ballantana sai da ka kai gari aka ka shiga garin. Saboda mahimmancin zaman mai zaman lahiya na shekara 10, da waccan fursa na cewa kowa zai iya hulɗa da wani. An gane ko? Yawa, za su kuma nan. Ƙa'ida ta huɗu, ta huɗu kenan ko? Ƙa'ida ta huɗu, kada wasu jama'a su yi ta'addanci ga wasu jama'a diyya da aka samu sanadiyar yin ta'addancin. Daga cikin ƙa'idodin sulhun Hudaybiya da Annabi Muhammad ya yi. Bi ma'ana, duk yadda ainihin ɓangaren Ƙuraishawa suka yi tsokana ga manzon Allah, ga sojojin manzon Allah, to a haƙura kada a mai da martani. Su ma duk yadda ɓangaren manzon Allah aka yi tsokana ga Ƙuraishawa, to Ƙuraishawa su yi haƙuri kada a mai da martani. Saboda ko da an yi sulhi sai an samu wasu masu wuce gona da iri. Kaga wannan ma abu ne mai alheri. Sai abu na nawa ke da na biyar, shine duk wani musulmin da yan musulunta daga Ƙuraishawa ya zo wajen manzon Allah, to annabi ya mai da shi. Amma idan musulmi ya ridda ya koma ainihin a wajen Ƙuraishawa, to su Ƙuraishawa kasu mai da shi, su riƙe abinsu. Ya zo na rabon ya yi daidai? Tilka idan ismatun diza. Manzon Allah ce yayi. Sahabbai suka hargutsa, suka hargitsa, suka tunzura da wannan ainihin sulhi na zalunci. Al-Imam al-Bukhari ma ya zo da babe musamman a cikin ainihin littafinsa.
Da ƙarshe kawo hadisi, Sayyidina Umar ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ba akan gaskiya muke ba? Annabi ce kan gaskiya muke. Idan aka kashe ba aljanna muka yi ba? Aljanna ya ce, annabi ya ce idan aka kashe ku aljanna kuka yi. Umar ya ce saboda me za mu ɗaukan ma addinin mu walakanci? Annabi ya ce kar ka damu, ni annabi Muhammadu ne kuma manzon Allah ne, kuma Allah ba zai taɓa walakata da ni ba, ko da kar ka damu. Umar ya ga bai ji daɗi a wajen manzon Allah bai koma wajen Abubakar ya ce Abubakar ba musulmai ba ne mu? Ya ce musulmai ne. Ba akan gaskiya muke ba? Ce kan gaskiya muke. Saboda me za mu ɗauki walakanci? Ya ce diba, manzon Allah manzon Allah ne. Kaji Abubakar ya ce duk abin da manzon Allah ya zata mu ɗauke shi ba za mu yi kunya ba. To ai ba a kai shekara 10 ba sai da aka zo aka yi kira sallah akan Ka'aba. Saboda ga ka'ida in dai kuka yi sulhi na gaskiya, to duk wanda ya tada alƙawali sai Allah ya ba da shi. Allah zai danka shi hannun wanda aka yi wacce sulhin da shi. To ƙarƙashin wannan magana duka abin da ke so in kawo shine mun ji dai sulhi komi walakanci komi matsala, in dai za a samu zaman lahiya al'umma su huta daga bala'i, to ana iya yadda da wannan sulhin muddin ba ridda bace ko kafirci. Ana yadda da wannan sulhin tunda manzo Allah ya yarda da sulhi da walakanci, amma saboda muhimmancin mi a samu zaman lahiya na shekara 10 a huta, duk da ba a kai shekara 10 ba ai. Daga ƙarshe dai yan uwa, saƙon da yasa na ba na kira wa'annan bayi na ambace su, wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala sa su ne shugabanninmu, shine saƙon da na jiya daga ainihin shugaban sojoji Janar Christopher Musa. Saƙon shine ya ce a gaya muna mu 'yan Najeriya bana in Allah ya yarda za a yi noma. Kuma ya umarci dukkan kwamandojin shi gaba ɗaya duk inda suke su zama shirye lalle su ba manoma kariyar da ya kamata a yi noma yadda ya kamata cikin natsuwa. Kaga wannan labari da muka ji ai mun ji daɗi, kuma labari ne mai ƙarfafa zuciya, mai ƙarfafa gwiwa. Saboda haka sai mu ce Allah saka da alkhairi. Kuma ai bai samu damar wannan ba sai da damar shugaban ƙasa da ministocin tsaro da mai ba ainihin shugaban ƙasa tsaro. Ai tim ne nasu, kuma mitin ne suka yi tare da ministan noma, sannan ya buɗi baki ya ce a samu kwanciyar hankali, bana za a yi noma. To akan wannan magana ce na ce to ni dai ina isar da saƙo ga wa'annan ambata farko, tun daga shugaban ƙasa har ya zuwa shugaban kwamitin da majalisar dattawa na tsaro Shehu Buba, cewa ni da ire-irenmu da muke shan wannan wutar da kuma muka saba jin irin wannan saƙo mai daɗi ga sojoji, muna ganin a karkata wajen sulhi ya yi a yi amfani da wannan kwamandodi a wajen yaƙi. Wannan kwamandodi su shirya muna sulhi da 'yan ta'adda ne. Fadarar gamman ta ɗauki nauyin wannan sulhi, kuma a tirsasa duk wani gwamna wanda yake ganin ba zai yi sulhi da 'yan ta'adda ba, a zo a jawo shi a yi sulhin tare da 'yan ta'addan, a zauna lahiya domin a taƙaita wahalar. A taƙaita wahalar. A hankali ba zai ɗauka ba gaskiyar lamari. A ce tun daga Borno har ya zuwa ainihin Sokoto, a ce ana da sojojin da za su zo su tsare manoma su koma, 'yan gudun hijira su koma gonakinsu, a zo a yi noma a natse kuma ba tare da an nemi haɗin kan su wa'annan ɓarayin ba. Hankali bai ɗauka wannan. Idan hankali zai ɗauki wannan, me yasa duk shekara ba a yi ba? Suna ina sojojin? Wasu sojoji aka ƙara muna, wasu kayan yaƙi aka ƙaro muna ba mu jiya ba. Ana iya ƙaro yaƙi, ana iya ƙaro sojoji ba tare da mu sani ba, dan mu ba ɓangaren muke ba. Amma dai hankali baya iya ɗauka. Kai jama'a, wannan speaker me ta faru ne? Me faru da ita? Ku ba ku duba ne? A mu ɗauka Zamfara kawai, mu ɗauka daga ainihin Bilbis ko Yankara, a bi ta Tsahe local government, a datse da Gusau local government, a wuce a je ainihin Anka local government da take da iyaka da Niger, a wuce a je Gumi local government, a wuce a biyo ta iyaka da Sokoto local government, Sokoto, jihar Sokoto, wato ainihin Maradun da kuma ainihin mai take suna Bakura, a zagayo ta ainihin Shinkafi Local Government, sannan a zagayo ta ainihin Birnin Magaji Local Government, sannan a dawo Bungudu Local Government, sannan a dawo Tsafe Local Government, sannan a har a sake haɗewa da Yankara. Wannan area kawai, wani shugaba daga cikin shugaban ya ikirarin cewa duk wani ɗan gudun hijira da yake wannan wurin kawai, wannan wurin kawai za a zauna a yi noma lami lahiya ta hanyar sojoji za su baiwa manoman dan kariya ba tare da sulhi da barayi ba. Abin nan hankali da wahala ya ɗauke shi, da wahala. Shi yasa huɗu ba da muka yi rana ita yau muka ce tun da sojoji sun fara kai hare-hare, to kasu bari su ci gaba. Idan ba su ci gaba ba, to lalle matsala za ta faru. To a yanzu matsalar da ake ciki a yanzu yau ɗin nan ma Allah ɗaya san abin da ya faru a jihar Zamfara. Ba zan iya zauna muku in lissafa muku wuraren ba. Cire jihar Katsina, cire jihar Niger, cire Sokoto, cire Kebbi, cire ainihin Kaduna. Allah ɗaya san abin da ya faru. Me yasa na ce sojoji ba za su iya ba? Ba wai sojoji ba za su iya kai ƙarshen wannan matsalar ba, ba su da ƙarfin soja, ko a ba su da makami, ko a matsorata ne, duk ba wannan nake nuhi ba. Jama'a masu hankali, ku tuna lokacin da sojoji suka ɗan samu tangarɗa suka kai hari a Kaduna, a wani wuri ko Tudun Biri yake ko me? Tudun Biri ko? Ku kalli lokacin yadda aka tasa sojojinmu gaba. Sai da wallahi lokacin sai da sojojin Najeriya suka bani tausayi. Aka yi ca aka cewa an kashe ainihin masu maulidi, an kashe musulmai, al'umma gaba ɗaya ta tattara a wannan wurin, da malamai masu da'awa, da 'yan siyasa, da lauyoyi, da ainihin 'yan abin nan. Wanda su sojojin nan fa yadda za su je su kashe ɓarawo, ba hoye da shi ɓarawo zai zo ya kashe mutane ba ne. Ya kamata ku fahimci wannan. Shi ɓarawo idan ya ga dama duk taron da ya zo kawai zai ce mai kan uwa da wabi, kawai ta kashewa zaye, dan shi baya zaɓe. Amma shi soja ba zai saki bindiga ba sai face hukuncinsa ɗaya da zaɓen daji ya faɗo cikin zabbin gida, kuma ana son a harbi zaɓen daji. Makwarwa ta shigo cikin kajin gida, kuma ana son a harbi makwarwa. Barewa ta faɗo cikin awaki, ana son a harbi barewa. Don Allah abin da zai yiwu cikin nan take ba sai an bi a hankali ba. Wannan hobi a hankalin shine sojojin Najeriya suke yi ya kwashe wannan shekarun. Kuma wannan a hankalin ina sane da cewa sojojin wannan kwamandodin da aka ainihin ba wannan umarnin a irin wannan a hankalin za su je, ba hadarin daji za su je su yi ba, ba sharar daji za su je su yi ba. Amma inda misali hadarin daji za su yi da sharar daji, to a cikin sati guda sojojin Najeriya suna iya kare duk abin za a karewa gaba ɗaya. A cikin sati guda ya isa, sati guda ma ya yi yawa. Masu jiragen sama za su fara sulu, masu ainihin da ƙasa za su tara, kuma za a kashe dole za a kashewa. Amma yanzu shin kun san hatta yaƙin da aka yi ainihin ƙayan Maradun, wanda ta tabbata cewa an yi ɗin a Maradu ne, amma a wani ƙauye. Barayin ne da suka ga alamar sojoji za su kawo musu hari, sai suka dawo a cikin gari. Da suka dawo a cikin gari, sai sojoji suka haskaka daidai inda suke da gungu. Senso na makaman sojoji ya nuna musu gataransu, aka saukar musu bindiga, aka saukar musu da makami, aka kashe wasu. Yanzu kwamfalina na ya taso, an kashe mutanen gari. A ce kaga yaƙin sojoji yaƙi ne mai ƙa'ida, kuma siyasoshin duniya suna nan sun sa idanu. Shak gwamna na Kaduna ya faɗi irin wannan magana tuntuni, ya ce ba wai ba a iya kashe 'yan ta'addan nan ba ne ba, a'a, wato yadda za a iya a kashe su ba tare da an kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba. Amma in al'ummar Najeriya sun yadda Janar Christopher Musa ya ba da umarni a yi hadarin daji, a yi sharar daji, ya zama banda hore, banda kunne, banda ƙananan iya, duk inda aka gungun ana tsammanin nan barayi ne, kawai a saka masu bam, to za a ƙare a cikin sati ɗaya. Zai yiwu jama'a? Idan ko ba zai yiwu ba, zaɓe ne za a yi, to sai a shekara 20 ana wannan zaɓen. Eh, sai a shekara 20 ana zaɓen, ba a gama ba. Sannan kuma ga munaficin da ke ƙarƙashin abin dankame, Allah ɗaya san adadinsa.
To idan abin nan ba zai yiwu ba, me ya kamata? Sai mu dawo sojojin nan a zo a zauna a yi sulhi yadda aka yi sulhi da 'yan ta'addan Niger Delta, a dawo a yi sulhi da ainihin barayin nan. Idan aka yi sulhi da su, in Allah ya yarda, kashi 100 nasu, da yarda Allah, idan kashi 70 suka bi sulhin nan na gaskiya, dan za a yi masu makarantu, za a gina musu gidaje, za a yi masu gonakai, za a ba su jari, duk abin da ya kamata a yi masu za a yi masu. To idan an samu tsagero suka saba da wannan abin, ba su bari, in Allah ya yarda an rage aiki. Sannan waɗanda suka ɓamɓare, suka finjire, in Allah ya yarda ba za su buwaye mu ba, ba za su buwaye ba. Za a yi tara-tara kamar yadda bayani ya gabata. Saboda haka ni a gare ni da kuma duk wanda yake da irin wannan ra'ayina, kuma duk wanda yake son zaman lahiya, kuma duk wanda yake son wannan damana a yi noma, to mu ƙarfafi jagororinmu, mu ba su shawara cewa a je a zauna a yi sulhi, amma ba sulhi irin na wanda gwamna shi kaɗai zai yi ba. Ni na yi experience matsalar sulhi, don haka na daɗe ina kyaman magana sulhi ɗin nan, saboda gwamna Matawalle ya wahala akan sha'anin sulhi, wahalar da ba wani gwamna da ya shata. Ya walakanta, ya yi lobbying ɗan ta'adda, magana ta sirri kuma aka zo aka watsa saboda a samu sulhi. Kuma har yanzu hukumomin suna da suna sulhin fa a ƙarƙashin ƙasa, suna nan suna sulhin, domin duk yadda aka kame duk hukumar da bata yi sulhi ba, to ainihin mutane za su ci gaba da zama a wajen 'yan ta'adda. Amma wa'in suka yadda a sulhi, za su anso mutane su a hannun 'yan ta'adda. A kenan har yanzu ana sulhin. To wannan matsala ta tsohon gwamnan jihar Zamfara, wahalar sha a wajen sulhi ta sa sulhi ya haitare da barayi. Amma halin da ake ciki a yanzu da irin gargarar da muka kawo a arewacin Najeriya a yanzu, ni ba na buƙatar ci gaba da wannan yaƙin. Yau idan an kai da sulhin nan, da yarda Allah, Allah ya sa hannu, muka yi addu'a ga jagororinmu, cikin wata ɗaya sai kai tafiya a cikin dare inda ka ga dama. Idan an samu tsageru, in Allah ya yarda, su karan kansu waɗancan na can cikin dajin su za su yi maganin waɗannan tsagerun da yarda Allah. Abu na ƙarshe, Allah ya taimaki shugabanninmu kuma ya ɗora su akan abin zai amfane mu duniya da lahira. Wannan matsalolin na tsaro, Allah, muna faɗar abin da ya bayyana a gare mu ne. Allah, kai ka san gaibi. Allah, kai ka san yadda za ka hito mana da hanyar da za mu samu zaman lahiya, al'umma musu koma cikin ƙauyukansu su yi noma. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka ba mu ikon yin noma mai albarka a bana. A kuma duk wata gona da aka shekara 10 sha wani abu rabon da a noma, muna roƙonka Allah ka ba mu dama, ka buɗa mana hanyar za a samu a koma a noma ta. Ka taimaki sojojinmu, ka taimaki 'yan sandanmu, ka taimaki DSS, ka taimaki shugaban ƙasarmu da mataimakinsa, ka taimaki malamanmu, ka taimaki duk wani wanda yake son ƙasar nan, wanda kuma baya son ƙasar nan, muna roƙon Allah kai mana maganin shi. Allah ka kawo mu da shi. Allah ka kare mu daga dukkan sharruka gaba ɗaya. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima annahu waliyyu dhalika alqadiru alayhi. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.